Kamar yadda ake gani, an shigo, ko in ce tawagar mai girma kwamishiniyar ayyukan jin kai da ba da agajin gaggawa ta jihar Zamfara, Honorable Faika M Ahmad, ce ta shigo tare da ma'aikatanta, daraktoci da sauran ma'aikata a wannan unguwa ta Janyau, inda kamun ta iso ta ba da umarnin a zo a tantance 'yan gudun hijirar da suke zaune a wannan wuri. Kamar yadda ake gani, ga sunan zaune cikin bukokinsu a wannan unguwa ta Janyau. Ba daga bisani kuma aka kai mata rahoto, kuma sai ta taso da kanta, aka aiko da kaya, aka zo aka rarraba musu. Kamar yadda ake gani, kayayyakin akwai katifa, akwai tukane na girki, akwai magi, akwai wani pack da ake cewa na Dangote wanda akwai taliya a ciki, akwai makaroni, akwai sabulu, kusan dai babu abin da babu ciki. Sannan akwai sutura na ƙananan yara, akwai gidan sauro, akwai sutura, akwai takalmi, akwai abin wanka, roban wanka kenan, akwai abin da ake ce ma tumatiri, akwai magi, kusan dai duk abin da aka sani na nau'in abinci da abubuwan da ake buƙata domin samun ƙarin natsuwa da rage ba wayannan bayin Allah raɗaɗi. Wannan ma'aikata ƙarƙashin jagorancin Honorable Commissioner Faika an aiko da shi kamar yadda ake gani, kuma shine ake aka rarraba a wannan wuri, kuma ta gabatar da jawabinta ga wayannan bayin Allah kamar haka.
To Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya mayar da alkhairi. Sako ne daga mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. Ya ce a kawo muku kuma a jajanta muku akan abubuwan da ke faruwa. Kuma ba mu samu rahoto na wannan wurin da wuri ba, sai daga baya muka samu, shi yasa yanzu muka zo. Kuma insha Allahu za a ci gaba da taimakawa gwargwado da izinin Allah. Kuma muna roƙo da Allah da Annabi kada a siyar. Da Allah da Annabi kada a siyar. A yi amfani da shi don Allah. Ga su na yara, akwai kofin shan ruwa, akwai ledar yara ta kwanciya, akwai shadda, akwai tukwane, akwai setin tukwane, akwai roban wanka, akwai katifa, akwai tabarma, akwai riguna na mata, akwai rigunan ƙananan yara maza da mata, akwai bargo, akwai gidan sauro guda biyu, akwai wannan paket ɗin da yake da su taliya da sauransu a ciki, sannan akwai gishiri da akwai kuma magi. Wannan su ne items ɗin da muka kawo muku daga mai girma gwamna. Kuma baiwar Allah, muna fata da Allah kada a siyar, da Allah ya amfani da shi. Allah ya kare.
Ji Allah ba shi abin da duk yake nuhi ga duniya. Mun gode, Allah saka da alheri. Allah ya amfana gwamna. Allah ƙara sa ƙara ci, mun gode.
Yara da na manya da bargo da shadda da tukwane na dafa abinci da rigunan yara da tabarma da gidan sauro, sorry, da gidan sauro, da kofi da gishiri, tumatir da magi ana saukewa. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, ya ce a kawo muku kuma a jajanta muku a bisa abubuwan da suke faruwa. Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya mayar da alkhairi. Abinda muka kawo ga dai saitin tukunya mai guda huɗu a ciki, na ɗaya kenan. Na biyu akwai shadda. Na uku akwai kayan yara maza. Na huɗu akwai kayan yara mata. Ga su. Na biyar akwai silifa na yara. Na shida da na manya. Na shida akwai riguna naki a matsayinki na babba. Sannan akwai ledar fitsari ta yara ta shimfiɗa.
Sannan akwai me ake ce gidan sauro, ga bargo, ga tumatirin gwangwani, ga gishiri a ƙasa, ga kwalin kayan taliya da makaroni, ga tabarma, ga madara, ga man gyaɗa, ga magi, ga katifa kuma. Duk ke kaɗai.
To, an gode, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Abinda muke roƙo, Da Allah da Annabi ki tausaya ma goyon nan naki.
ba shi gwamna. Na gode.
A bata madaran nan ta sha. Da Allah kada a siyar.
To, ba ni sayarwa.
Kada mu ga kayan mu a kasuwa da Allah.
Wallahi ba ni sayarwa. A ce ma gwamna na gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya zartar da shi ya. Ubangiji Allah ya zartar da shi ya. Allah ya saka da alheri gwamna, mun gode. Allah ya biya kuma Allah ba mu zaman lahiya zahan mu. Mu koma gidajen mu lahiya lau, mun gode. Allah saka da alheri. Mun gode. Ubangiji Allah ya ba shi kujerar Zamfara. Allah kuma ya ba mu zama lahiya. Mu koma gidajen mu lahiya lau. Mun gode, Allah saka da alheri.
Yara da na manya da bargo da shadda da tukwane na dafa abinci da rigunan yara da tabarma da gidan sauro, tsaya, sorry, da gidan sauro, da kofi da gishiri, tumatir da magi ana saukewa.
Jimirin aiki sai Boxer, Boxer Super.
Injin oil, Injin oil,
Boxer Super. Boxer Super. Mai juye karkabar Boxer shine mai mai inganci.
Boxer Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Boxer Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Boxer Super injin oil,
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Boxer Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Boxer Super injin oil,
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai tsobe da kaurin shi.
Boxer Super injin oil, sai Boxer, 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 Injin oil, sai Boxer,
Masu motoci, Boxer Super. Keke NAPEP, Boxer Super. Indiyan babur, Boxer Super. Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Boxer Super. Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Boxer Super.
injin oil, sai Boxer, injin oil, Sai Boxer,
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super injin oil,
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Boxer Super injin oil,
SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Boxer Super injin oil,
Man kafta shaidi man Boxer, wallahi yana da inganci.
Boxer Super injin oil,
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Boxer Super injin oil,
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Boxer Super injin oil,
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Boxer Super injin oil, sai Boxer, injin oil, sai Boxer,
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, baya hayaki. Boxer Super engine oil, Boxer Super engine oil.